Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana mai albarka. A yau muna ɗauke da wani wato sihiri wanda yake na mallakar mace da kuma wato sihiri ne wannan wanda yake na mallakar mace ne mai ƙarfi sosai. So kamar yadda kuke gani dai a wannan sirri, namiji yakan iya amfani da shi, haka ita ma mace za ta iya yin amfani da shi. Ok, so ga shi nan za ku ga cewar aya ce guda ɗaya. Idan ka tashi rubutu ne wanda za ka yi a kan allo, sai ka rubuta kamar haka: walaƙad hammat bihi. So idan kuka tsaya kuka duba wato kan wannan aya walaƙad ham, to wajen minjayen nan za ka buɗa shi. To mat bihi, wannan hakurin shi ma za ka rubuta, za ka buɗa shi sosai shi ma kamar yadda kuke gani. Ga shi nan idan kuka tsaya kuka duba za ku ga cewar an sa kowanne ismuka ko ismuhu, kowanne daga cikinsa kenan. Wato a nan gurin abin da muke nufi, muna nufin cewar idan ka tsaya ka samu allo da tawada da ka tsaya ka rubuta shi, to a nan gurin inda ka bubbuɗa ana da buƙatar sunan wanda za ka mallaka ake so ka sanya. Kamar yanzu misali, saurayi ne kai kana so ka mallaki budurwanka, so sai ka samu sunanta sai ka sanya a ciki. Idan budurwa ce tana so ta mallaki saurayinta, ok, to sai ki samu ke ma sai ki buɗa sai ki rubuta sunan shi kamar haka a ciki. Ok, to idan ka tashi wannan, idan kuka tashi wannan, idan kuka ɗauki wannan adadin shine ƙafa ɗaya kenan. So a haka za ku ringa rubutawa ƙafa ɗaya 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 sai kun rubuta ƙafa 33. Haka haka kenan, muna nufin so 33. To shine kai na rana ɗaya kenan. Ok, idan ka tashi sai ka wanke, idan ka wanke sai ka sheƙe. To haka za ka ringa yi kullum ƙafa 33 har tsawon kwana 7, ko kuma ka ɗauki marar kwana 9, ko kwana 7 ko kuma kwana 9, duk wanda ka yi insha Allahu to za a samu biyan buƙata a ciki da yardar Allah. So a haka za ka ringa yi kana to in Allah ya yarda, in dai magana ce ko da a ce a da a tsakaninku ba a samun jituwa, ya kasance cewar kuna yawan samun tashin hankali, rigingimu da sauransu tsakaninka da budurwa ko kuma tsakaninki da saurayinki, to insha Allahu idan ka tsaya ka yi amfani da wannan sihirin kamar yadda kuke gani, to in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Kar ku manta da wannan channel namu mai albarka. Idan ya kasance wannan shine zuwanka na farko cikin wannan channel namu mai albarka, to da Allah ka daure ka danna mana subscribe, domin shine zai baka damar samun wasu sababbin shirye-shiryen da muke ɗorawa da asiraran da muke kawo muku. Da zarar mun ɗora kuma za ku same su a kan kari. Sannan kuma kar ku manta da cewar wannan channel namu mai albarka mun ƙudurta domin kawo muku manya-manyan asirarai da zafafan asirarai waɗanda suke cewar insha Allahu idan har kuna bibiyar wannan channel namu, to insha Allahu za ku ƙaru da mu sosai sosai. So da Allah amma kar ku manta da danna alamar ƙararrawa akan wannan channel namu. So mun gode sosai. Ku saurare mu kuma a cikin wani sabon asirin da za mu kawo muku na gaba kenan.